Kafin rana ta faɗi.
Kafin rana ta faɗi, akan muke kafin rana ta faɗi. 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 Kafin rana ta faɗi.
Wannan karan saurayi ake so a samu matashi baki titirna, baki titirna wanda hancin shi ya dan danna ciki, bakin ya buɗe, to kamar shi ake buƙata.
Wannan saƙon honorable ne. Yanzu yanzu nan yaransa suka kawo.
Ayo, farfesan kayan ciki. Farfesan kayan ciki daɗi.
Duniyar Ɗan Auta TV a YouTube channel sun saba kawo muku ƙayatattun shirye-shirye wanda na musamman ne. A wannan karan ma sun sake zo muku da sabon shiri wanda zai ƙawatar da ku.
Azugum, zugum, azugum, azugum, zugum, azugum, azugum, zugum.
Fafutuka.
Ai, tun da ake kai masu sabis, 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 ba a taɓa kai mai sabis irina ba.
Yaron nan nawa na kawo, ka taimaka ka ɗauke shi, ka koya masa sana'an nan taku.
Mama, sai ki gaya masa cewa digirin da nake da ita ko? Kuma ki san digiri? Eh, wallahi har digiri a nunan ofis ɗina.
Ofis ɗinka? Ina takur?
Ga nan uga.
Ɗauko masa ofis ɗin nasa.
Yawa, ɗauko mutum nan.
A dinga kawo kayan bola, robobi ne, kwalabe ne suka samu, da girgiji ne, da matsiya ne, da a dinga yi, sannan ana ba da kayan caji wani lokaci saboda mutum ya samu kwari.
Fafutuka shiri ne mai ban al'ajabi, shiri ne mai ilmantarwa, shiri ne wani lokacin ma har da ban haushi a cikin irin labarin, domin idan ku shi kadai zai warware muku tsakanin zare da abawa. Menene lissafin kuma mai aka buga, mai jaridar ta bugo kuma mai za ta kwashe da shi. Fafutuka.
Ai akwai mai 10 eyes. Na, ai ne yayin wannan.
Yanzu kaga ba da kuɗin shi.
Wallahi baba, nan ne inda kullu ta haifi Iliya haka nake, wallahi ba da ko sisi. Ni yanzu baba da nake karɓar kibra dan.
Wannan mutumin da kike gani su ne 'yan ƙaryan nan, ya je ya ɗauko budurwarsa. Ya zo Maryam ta sa mishi oda hajiya har na ₦7,000.
Za ka iya fitowa ka ga albajiri ka bashi sadaka ko kuma da yamma. To Allah cikin ikonsa ina zaro kuɗi, wallahi iya sadaka kawai da mika ba kuɗi suka zirare.
Ƙarfin hali, barawo da sallama, wallahi na yadda.
Ka ci banza ka sani.
Fafutuka.
Rikicin duniya.
Akan na baku kunya, to gara Allah ya ɗauki raina.
Kai ne shaidanin ko?
Allah ya fi ka ya fi ubanka. Billahi lazi ko guntun icen wuta ne kai baka isa ba.
Ni nake maganin ɗa da uwa, ba a sai an saba. Daga ni sai ɗana tandal, sai mata ta saude. Ya zama ki huta, ki dafa mana tuwo, mu cinye shi.
Ka ji ko? Ka ji ko?
Akalla yanzu a garejin nan shekara ka 3 kana garejin nan, daidai da noti baka iya kwanciya ba.
Masu sada ne wa.
Ba wani zancen ma sada da Allah malam.
Ni ɗan iska ne.
In kai ba ni ne ɗan iska ke.
Dama na fahimci wani gaba ɗaya an tsane ni a duniyan nan.
Ni za ka mara?
So what?
Kuma wallahi sai na mallake ka.
Abubuwan da ke mu ya ishe ni.
Yusuf, me yasa wai baka da tausayi?
Call me a doctor. Call me a doctor.
Na rantse da Allah sai in fasa kwai. Kowa ma ya a cikin gidan nan.
Rikicin duniya.
Ga ina jiyo ƙanshin sa a cikin ramin nan, ba za a duba ba kuwa?
Oga, ko mu shiga mu ɗauko shi, mu afka mas.
Oga, ni ma fa ina ji a jikina gayan nan na tunani a ciki.
Babu damuwa.
Kai.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Baba?
Kauɗa, kauɗa.
Na'am.
Manyan gari.
Sannu baba.
Kauɗa, kana burge ni.
Allah ko baba?
Yanayin lamarin ka ba ruwanka da rigima, ba ruwanka da hayaniya.
A ni baba ba na son tashin hankali wallahi. Ba na son tashin hankali.
Eh.
Baba, ina wuni?
Lafiya.
Amun lafiya.
Kana lafiya?
Lafiya ba gajiya.
Lafiya kalau.
Madalla.
Sannu sannu.
Yau baba.
Duk abin da ka sani a rayuwa, in dai ba za ka sa ido ko ka zo ka tada rigima ko hayaniya.
Gaskiya ne baba.
To wannan mutumin yana da nutsuwa da hankali.
Wallahi ni ai haka nake dama. Wallahi haka nake baba. Baba, dama zuwa ne mu gaisa. Kuma da wasu 'yan tambayoyi da ba a rasa ba. Eh, amma fa ka yi haƙuri.
A ba komai, ba komai, ba komai.
Yawwa. Kaga wanda ya kawo ka nan.
Eh.
Allah ne.
Haka ne.
Amma ta sanadiyar wani.
Eh.
Kuma ya ce Yawwa, Alhaji kula da kai.
Alhaji ba? Ƙwarai kuwa. Haka ne.
To shi ne ya ce min dan nuna ka duk inda ya kamata.
Wannan haka ne.
Kuma ya bani labarin an yi zama na mutunci.
Ai ba a magana ai.
Wallahi.
Ai mun ya zama da Alhaji na mutunci.
Yawwa.
Dan ba na manta kaji na ma da lokacin da nake kiwo. Ai a gidan Alhaji suke kwai.
Ƙwarai.
Da kafarsa suke kawo kansa har gida.
Yawwa.
Ba a magana.
To kuma baba shi ne na ga an yi zaman lafiya, na ga kuma baba ka taso daga can kuma ka dawo nan. Shi ne baba nake so in ji ko abin da ya sa ka baro can kuma ka dawo nan, kuma gashi ya ce min an yi zaman lafiya. Idan da yadda za a yi baba ya gyara a koma kusa da iyali.
Kauda.
Na'am.
Wani irin kalamai ne wannan wanda ka zo min da su masu kama da tonan siriri? Ne za ka zo ka tara gaba da gaba ka dinga min irin wannan tambayoyin? Kai ka aje ni a can din, kai ka kana na?
Baba ya haƙuri.
Kai ka kiyaye ni, zan fella mamari.
Na kiyaye ka baba.
Ni za ka kalla har kana tambayar wai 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 ko da gyara a gyara?
Allah baka haƙuri baba.
To ka kiyaye ni.
Na kiyaye ka baba.
Da ma akan tsine na ka same ni sai na fella mamari kafin na ma magana.
Allah baka haƙuri. Allah baka haƙuri baba, ni zan koma.
Mara mutunci.
Zan koma baba.
Je ka.
Sai an jima. Sai an jima.
Fitsararre mara mutunci. Kana tafiya a kokobare kamar keken yagwat. Ka zo ka tare ni ka ce min wai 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 za a gyara. To ka je ka gyara mana. Sha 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 da ka faɗa kamar kariyar jancen.
Likitan ta ya kawai da shi mugun shiri, Hajiya mai mugun shiri ce.
Ta faɗi.
Fata na gari Lamiri, haziki, fasihi kuma ɗan baiwa, Malam Abdurrazaku mai riƙiya da ikon Allah. Ina masu iskoki ko waɗanda aka yi musu sihiri, to kuma tso kusa ku ji. Kakarku ta yanke saƙa. Ina masu fama da ciwo wanda ya shafi bugun iskokai ko ciwo wanda ba a san maganinsa ba? Albishirinku mutanen duniya. Allah sai da ya saukar da magani sannan ya samar da cuta. To ga uban aljanu kuma kakan aljanu, Malam Abdulrazak mai takama da ayoyin Allah zai warkar da ku. Kuma daɗin daɗin shine ku tsaya a duk inda kuke, ku kira shi, ku masa bayani. Nan take a kira iskokin kuma a warware matsalolin da ikon Allah. Kun san menene sirrin? Ku tuntuɓe shi akan lambobi kamar haka: 96732159, ko akan lambar shi 91575897, ko kuma akan lambar shi 94671060. Sai kun zo.
Assalamu alaikum ‘yan uwa masu kallo da masu sauraron mu masu albarka. Kamar yadda kuka sani, ni ne shugaban cibiyar ba da magani na addinin Musulunci ta Alhikima. Cibiyar da a kullum ƙoƙarinta shine ta ga ta sama wa al'umma waraka da kuma sauƙi akan larurorin da yake damunsu. Ni Abdullahi Alhikima ina farin cikin sanar da al'ummar garin Bauchin Yakubu. Insha Allahu zan zo cikin garin Bauchi ranar 25 ga wata zuwa ranar 28 ga watan tara domin gudanar da aiki a nan Fadamar Mada. Daga cikin garin Bauchi zan tafi jihar Adamawa cikin garin Jimeta, inda zan fara aiki a Jambutu Bypass daga ranar 30 ga watan tara zuwa ranar 5 ga watan goma. Zan gudanar da aiki na ba da magani da kaina insha Allahu Rabbi. Wanda daga cikin garin Jimeta zan tafi cikin garin Mubi, inda zan fara aiki da izinin Ubangiji ranar 8 ga watan goma zuwa ranar 20 ga watan goma. Zan yi aiki na tsawon kwana 12 a cikin garin Mubi, inda za mu ba da maganinmu a nan unguwar Kolere bayan INEC office kusa da gidan Alhaji Umaru Jibrilla in Allah ya so ya kuma yadda. Daga cikin garin Mubi za mu zo cikin garin Kano ta Dabo Tumbin Giwa, inda za mu fara aiki da yardar Ubangiji daga ranar 23 ga watan goma zuwa ranar 30 ga watan goma a nan cikin garin Kano a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union. Ga duk wanda yake da jinya ko kuma larura yana iya tuntuɓar mu ta lambar wayar mu kai tsaye a ko ina yake a faɗin duniya, kuma za mu aika masa magani da izinin Allah. Cibiyar Alhikima tana da manyan rassa kuma a jamhuriyar Nijar a cikin garin Yamai da kuma Maraɗi da Tawa da kuma Damagaram. Ga duk mai buƙatar maganinmu yana iya kiran lambar wayar mu kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kafin rana ta faɗi.
Ba ka da ta cewa?
Oga, ai na gama ne.
Ba matsala. Ya kamata mu dan shakata sai mu gaba. Har da ke ma shaƙatawa ba tamu bace. Sai mun ɗauko abin da muka yi ra'ayi. Ku zo mu ƙara.
Ala? An kama shi. Alhamdulillah, alhamdulillah. To ba na so ku kashe shi, ku bari yanzu zan ƙara so wajen, ina so ya tabbatar da ni ce nake so in kashe shi. Gwara ya tantance mai kashe shi.
Ki ji tsoron Rabbana Allah.
Ka yi ƙoƙari yaro.
Shi ne yake
Za ka ci kuɗi. Ku ɗaure min shi kafin in ƙaraso.
Magana ba ta kice ba. Kafin rana ta faɗi, kin ce waya marigaya. Kafin rana ta faɗi, burin Hajiya ku gane. Burin ta ta kasara shi, Hajiya tsarin ta kenan. Burin ta ta mallake dukiyar Alhaji, duk shirin ta kenan. Kafin rana ta faɗi, likitan ta ya kau da shi. Yar Alhaji duk shirin ta kenan. Kafin rana ta faɗi, likitan ta ya kau da shi.
Kai, ina ajiye da na baka?
Bacci ne ɗauke ni.
Kana nufin kuɗi na ya tafi a banza? Ba na aran wukan shi ya bagu lahira.
Ya wuya.
Rana ta faɗi, likitan ta ya kau da shi. Mugun shiri, Hajiya mai mugun shiri, kafin rana ta faɗi.
Wai a ce ina so in yi aiki amma goron nan da za a so mun ba yaro. Ba wani yaro. Kauda!
Na'am baba.
Zo mana.
To baba.
Zo.
Salamu alaikum.
Lafiya dai? Na ganka a haka duk jikinka ƙasa.
Ai baba, wallahi rigima akai.
A ina kuma?
A nan bayan gari.
Ta ɗauka rayuwarsa tana hannun da mugun tunani. Ta mance shirin na Allah ne, mutuwa sai rabu yayi. Ki ji tsoron Rabbana.
Kaga irin abin da nake gaya maka ko?
Na me fa?
Mutum ne gashi can a kwance.
Ai kuwa. A. Wallahi mutum ne.
Wasu ne suka biyo shi.
Mu kai masa agaji.
Ya kamata mu je mu bashi taimakon gaggawa.
Gaskiya kamata mu je mu bashi taimako.
Kafin rana ta faɗi, kin ce waya mai rigaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Kafin rana ta faɗi.
Ka gansu can?
Wancan ne ko?
Su ne.
Zo mu je.
Wallahi mu bi su.
Zo mu bi su.